Bashir Muhammad Dala, kai ɗan siyasar APC ne kuma ka yi abubuwa da yawa cikin harkokin wannan siyasar. Zuwa yanzu wani nazari kake wa siyasar APC idan tana so ta ɗore kan mulki, wato ta ci gaba da mulki a 2023?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah da ya ba mu dama don mu zo mu tattauna al'amuran jam'iyyar APC da kuma irin hanyoyin da za a samu nasara a cikinta, wanda muna sa ran haka insha Allah a zaɓe da za mu tunkara mai zuwa na shekara 2023. Da farko abin da nake so in yi bayani a nan shine abu ne wanda yake kusan kowa ya fi son ka faɗi ra'ayinsa, ba ra'ayin da zai zama na gaskiya ne da adalci ga kowane ɓangare na al'ummar ƙasa ba ko kuma waɗanda suke cikin jam'iyyar APC mai albarka. Abubuwa da yawa sun yi ta faruwa bayan kasancewar shi tsohon shugaban jam'iyyar APC Adam Oshiomhole an sauke shi, an naɗa kwamiti da za su kula da harkokin jam'iyyar yadda za a zo a yi convention, ma'ana zaɓen babban taro na jam'iyya wanda za a yi shi ya zama cewar an yi shi bisa ƙa'ida, kowace kujera da take cikin jam'iyyun da kowace jiha suna da mukaman da ya kamata a ce an samu. So amma abubuwan sun yi ta tafiya, ra'ayyuka sun ta zuwa suna ta shiga na wasu manya daga cikin jam'iyyun, wasu gwamnoni da sauransu, wanda kusan yin hakan abu ne wanda yake dole za a yi ta samun ƙalubale wajen bambancin ra'ayi na kowane ɓangare. Domin idan ka duba tarihin jam'iyyar APC, jam'iyya ce da aka haɗa ta haɗe-haɗe na jam'iyyu kala-kala kala-kala. To kowane ɓangaren wata jam'iyya da ta zama tana cikin wadda ta haɗu ta haɗa jam'iyyar APC tana da buƙatar a ce an kula da ita wajen gudanar da harkokin shugabanci kafin wannan zaɓe da za a yi na babban taro na jam'iyyar APC. Abubuwan sun zo sun kasance kusan an rasa gane ko kuma an gane wasu son zuciya ne da ra'ayi yasa ake ta tafiya, an rasa gane yadda za a ƙullo a haɗa kan al'amuran domin a tafi yadda ya kamata don a yi ci nasarar da za a samu a zaɓe na 2023.
Yawwa, to in haka ne Bashir, ya za a yi a gyara?
To, ka san shi in aka ce gyara, Malam Nasiru, watan babu yadda za a yi gyara a ce kowa ya ji yadda yake so a cikin zuciyarsa, sai dai ya yi haƙuri idan ana son ci gaban jam'iyyar ne da kuma ɗorewar jam'iyyar APC zuwa 2023 ta kafa gwamnati. Yanzu misali da ke so in baka, a bayan an yi zaɓuɓɓuka na kowace jiha a matsayin mataki na shugabancin jiha, an samu matsaloli da dama wanda har yanzu su ne ake ƙoƙarin aka an warware, an kawo ƙarshen matsalarsu, a ga cewar an yi abin da ya kamata. Domin idan ka dubi jam'iyyar APC, jam'iyyar APC ta kashi kashi uku, ko mun yadda ko ba mu yadda ba, ta kashi kashi uku. Kashi na farko waɗanda suke cikin jam'iyyar tsohuwar APC da aka kafa ta tun daga 2014 zuwa 2025 aka yi zaɓe, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya lashe zaɓen shugabancin ƙasa na Najeriya. Aka zo ɓangaren kuma waɗanda suke cikin gwamnati, waɗanda aka ba wa appointment, ma'ana a cikin gwamnatin shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuma waɗanda suka zo suka shigo jam'iyyar APC daga baya, ma'ana sababbi. To wannan ɓangarori ne wanda yake tsofaffin 'yan jam'iyyar APC an ma zo da yawa an daina yin mu'amalar da su, an ƙyale su suna nan, wanda suka wahala sun koma yanzu sun zama 'yan zura ido su ga me za a yi. Sannan wayanda suke cikin gwamnati, wayanda aka yi appointment ɗinsu, suna ƙoƙari su hijacking ɗin shugabancin daga jihohi wanda yake kafin nan da su ake tafiya, da su aka kafa gwamnati, suna cikin gwamnati yanzu. Wayanda ba sa cikin gwamnati an ajiye su a gefe, ba a yi da su. Yanzu kuma an dawo gabar da za a zo a sake kafa wata gwamnatin, in Allah ya sa muna da rai, ta 2023, suna ƙoƙarin su karɓe wannan shugabancin daga hannun wayannan tsofaffin Ainihin 'yan jam'iyyar APC na farko. Sannan in ka zo ka ɗauko su kuma wayanda suka shigo jam'iyyar APC sababbi, sun zo sun haɗe da wayanda suke da appointment a gwamnati, suna nema su karɓe su kansu, sun rasa gane matsayinsu. Dalili shine, wata abin da yasa nake so in warware wannan matsalar, wanda suke kalla su fahimci yadda jam'iyyar APC take ne, shi sa nake wannan bayanin. Ɓangaren wayanda suke cikin appointment na gwamnati da ɓangaren da wayanda suka shigo APC a yanzu, watan su kansu rigimar da suke ciki ma ta fi ƙarfin su, balle waɗanda suka yi wahala ma jam'iyyar APC daga 2015 har zuwa 2029, ba a taimake su ba, a yi musu komai ba, kuma suna nan sun zura ido, babu wani abu da za su iya yi.
A 2023 ko?
2020, 2023 nake so in ce. Saboda haka babu waɗanda aka taimaka, ba a yi musu komai ba, suna nan sun zura ido suna kallo su ga yaya ma za a zo a yi wannan convention din da zai har zai kai mu ga zaɓe 2023. So wannan wani abu ne wanda yake gaskiya sai an cire son zuciya ƙwarai da gaske, kuma son zuciya da wayanda suke cikin gwamnati da wayanda suke kan makamai da wayanda kuma suke ganin cewar an na gwamnatin ba tare da su ba, a taimake su ba, su amfana da komai ba. Dole sai an haƙura an zo an haɗe waje ɗaya domin an ga yadda za a taimaki jam'iyyar nan ganin cewar ta ci zaɓe 2023, domin ba mu da jam'iyyar da ta wuce APC. Duk yadda kake tunanin an bata maka ko kake tunanin an yi wani abu wanda bai kamata a yi maka a matsayin na wanda aka kafa wannan gwamnati da kai ba, so idan ka ce za ka koma wata jam'iyya, baka da garanti jam'iyyar da za ka koma za ta karɓe ka kamar yadda kake cikin gidan da kake a yanzu, ko da babu kayayyakin zama da alatu da sauransu. So wannan ina ganin cewar su haƙƙin yanzu waɗanda suke shugabancin wannan jam'iyya, lallai yana da kyau su kula su gane abin da nake magana akan wannan bayani. So in ma sun gane, to lallai ya kamata su yi amfani da shi wajen ganin cewar an yi ƙoƙari waɗanda aka bar su a baya ba a amfani da su, a dawo da su cikin ragamar tafiyar harkar jam'iyyar da jiha da kowane mataki na ƙasa, a buɗe kowa ya shigo. Idan za a yi zaɓe na shugabancin jam'iyya na ƙasa, a ba da dama duk wani wanda yake daga wani ɓangare wanda yake da alhaki a cikin jam'iyyar APC, a buɗe ƙofa kowa ya fito ya nema. Amma kar ai amfani da wannan damar ta cewar a'a, saboda muna da buƙatar shugabancin ƙasa ya dawo ɓangaren mu, bari mu ƙara tare wannan ƙofar saboda wasu kar su shigo su zo su kawo mana matsala. Duk irin kusan abubuwan da suka sa yanzu ake samun matsaloli kenan. Kuma inda ake matsalar take ita ce, yanzu magana ake ta za a fito a yi zaɓe. Muna ganin cewa za a yi zaɓen nan cikin February kamar yadda ake faɗa, wanda kuma alamomi suna nuna ma wannan zaɓen babu wani abu wanda yanzu aka fara gudanarwa wanda zai nuna cewar ma za a yi wannan convention ɗin, wanda duk da dai ba haƙƙinmu ba ne mu sani, amma a matsayinmu na 'yan jam'iyya akwai abubuwa da ya kamata mu gani a bayyane wanda za su nuna cewar wannan convention ɗin an shirya za a yi shi, kuma za a yi shi a bisa ƙa'ida, za a ba wa kowane ɗan jam'iyya dama ya fito ya nemi kowace irin kujera da yake da buƙata ya nema, wanda shi ne zai tabbatar da cewa za a yi aiki akan demokuraɗiyya.
Wato dai Bashir, kai kana ba da shawara kar a yi maganan siyasar arewa da kudu ko tikitin arewa da kudu, a ba wa kowa dama ya gwada kawai baiwarsa.
So Malam Nasiru, ai ba a magana ta takara ake ba yanzu, magana ake ta jam'iyya. Jam'iyyar ma bata ma dawo ta tsaya da kafarta ba, yaya za a kai maganar takara idan magana ake ta demokuraɗiyya? Ai sai jam'iyyar ta zo ta zauna da gindinta, an samar mata shugabanni na gari wanda za su iya kula da ɗawainiyarta, wanda za su iya kula da al'umma na jam'iyya, wanda suka san darajar mutanen da suke cikin jam'iyya, suke wahala a jam'iyya. Su ya kamata a ce an yi wannan amfani da wannan damar, an yi wannan convention din, an yi shi bisa ka'idar da ya kamata a yi, domin idan an yi shi ba wai kawai an gama ba ne, za a zo kuma wata gaba ta yadda za a fitar da shugabanni na kowane mataki a Najeriya, sannan a zo kuma a yi zaɓe na ƙasa baki ɗaya. Saboda haka abu ne wanda yake da buƙatar lissafi, kuma idan aka bar wannan gaɓar tun yanzu, waccan gaɓoɓin da za a tarar nan gaba duk aka kare za a same su. So shi sa muke ganin cewar wannan dama ce ta su waɗanda suke da haƙƙin gudanar da wannan taro da za a yi na ƙasa su yi shi akan ƙa'idar da gaɓoɓin da za mu tarar ba za su kawo mana fitintunu da za mu iya rasa jam'iyyar ba, ko mu rasa mutanen da za su zo su ce za su yi takara a cikin jam'iyyar.
Bashir, a kusa da ƙarshe, ana ganin ka kwanaki da shugaban Muhammadu Buhari kuna yin abubuwa iri-iri. Har yanzu kana ci gaba da hulɗa da shi kuma ka gamsu da yanayin tafiyarsa yadda yake yi, haka kuke so yana yi?
To, ka san shi al'amari na Ubangiji yana da hikimominsa kala-kala da kuma yadda yake gudanarwa matsayin shi na shugaban duk wanda ya halicci kowa a duniya.
Kowane ɗan adam kuma akwai irin hikimar da ya sa masa da kuma irin weaknesses ɗinsa da wanda yake shi Allah shi yake iya sanin yadda yake halitta kowane bawa. Mu ba za mu ce ba mu gamsu da shugabancin mai girma shugaban Muhammadu Buhari ba, amma abin da muke so shine abubuwan da suke faruwa na ƙasa suke damun al'umma ya kamata a dube su. Duk da mutane ne suka yi zaɓe kuma mutane ake mulka. So dole a dubi matsalolin al'umma, a duba a ga a gyara. A matsayinsa na shugaba ya duba ya ga wani hanyoyi za a bi da mataimakansa domin a kawo duka irin matsalolin da suke addaban mu a yanzu a ƙasar mu baki ɗaya. Domin gaskiya an kai wata gaba, Malam Nasiru, gaba ce wacce take ba magana ake ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, magana ake ta kowa da kowa. Kuma a matsayinka na ɗan ƙasa kowa yana da responsibility, ma'ana yana da irin gudunmuwa da zai bayar a matsayinsa na ɗan ƙasa wajen ganin cewar an taimaki gwamnati domin a samu a yi nasara duka matsalolin da suke damun mu. Wannan wani abu ne daban tambayar da kai ka ce ina tare da shi, kuma ina tare da shi har 100%. Domin mai girma shugaban Muhammadu Buhari shugaban ƙasar mu ne kuma shi ne shugaban jam'iyyar mu, kuma har yanzu muna cikin jam'iyyar APC. So babu wani abu da zai ce ba ma tare da shi wanda ba mu ga wani abu da zai sa mu rabu da shi ba. Amma a fatan da muke masa shine Ubangiji Allah ya ba shi damar hanyoyin da zai taimaka al'umma waɗanda suke cikin halin da suke ciki a yanzu a Najeriya.
A ƙarshe, Bashir Muhammad Dala, yi mana magana kan Kano tsakanin shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da kuma siyasar jam'iyyar APC da ta samu matsala har aka samu kotu ta yanke wani hukunci, jam'iyyar ma kamar tana neman fita daga hannun gwamna.
To, ka san wannan wani abu ne ka taɓo wanda yake ya shafe ni 100%, domin ko babu komai jihar Kano jiha ta ce, kuma ba ni da base na siyasa sama da jihar Kano. Amma a siyasance kowa ya san gidan ubansa, wanda kusan babu yadda za a yi kai siyasa baka da tushe na siyasa kuma baka da tushe na asali. Amma ba wannan fitinar muke so mu tattauna a kanta ba. Magana muke yi ta ai abin da ya kamata idan an yi haɗin kan jam'iyya da 'yan jam'iyya shine mafita. Dalili shine idan kai maganar jam'iyya tana so ta bar hannun shi mai girma gwamna da Abdullahi Umar Ganduje, wannan wani tsari ne wanda ba ni ne ba, Allah ne ya yi sa da kuma kotu. So idan na ce zan yi wani sharhi a kai na wannan ɓangaren, to kamar ina da jayayya da hukuncin Allah ko kuma ina jayayya da hukuncin da kotu ta yi, wanda kowa zaman kotu yake yi a ƙasar nan ba wanda ya fi ƙarfin doka. Amma duka matsalolin da suka haifar da wannan matsaloli ne waɗanda ba za su rasa nasaba da irin yadda ake ma'amalar da jam'iyyar a jihar Kano ba, da kuma yadda ake ma'amala da jama'ar da suke cikin jam'iyyar. Domin duk abin da kake idan kana yin shi a bisa ƙa'ida da mutanen da kake tare da su, bayan da za a yi sai maka tashi, me ake cewa, su tayar, su ɗaga, su ƙayar baya, su tada ƙayar bayan su, su ce abin da kake bai dace ba, har ya kai matsayin sun kai ƙara wani ɓangare na gwamnati, sun kai ƙara na gwamnati ko kuma ƙara na a kotu ko kuma wani ɓangare na jam'iyya. So wannan wani abu ne wanda yake muna cikin jam'iyyar nan, ba za mu so a ce abubuwan da suke faruwa a jam'iyyance a jihar Kano ba suna ci gaba da gudana. Dalili shine jam'iyyar nan jam'iyyar mu ce APC, kuma ba mu da jam'iyyar da tafi ta kamar yadda nake faɗa a baya. Watan abin da ya sa nake na ƙara maimaita cewar ba mu da jam'iyyar da tafi APC shine, na farko muna tare da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun daga lokacin da ya fara yin takara jam'iyyar APP, wanda kuma yana ɗaya daga cikin wanda ina tare da shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, wanda kusan dalilinsa ne na shiga siyasa, wanda bayan zaɓen da aka yi 2004, 2003, 2004, ba zan taɓa mantawa ba, akwai lokacin da na je gida, na je na gaida shi kuma na masa murna, congratulation, a matsayin ya zama gwamnan jihar Kano a jam'iyyar mu ta ANPP. Nake ce masa a lokacin, mai girma gwamna, ina so in je in yi takara a ward ɗina, ina so a samu albarka. So inda na san cewar mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau mutum ne wanda yake yana da dattako kuma yana da kawaici, ma'ana idan ka nuna mishi kana da buƙatar abu Ba zai yi ƙoƙari ya nuna maka dan abin yana hannun shi zai iya maka shi a take a wurin ba. A'a, yakan ƙoƙari ya nuna mana cewar ka je ka nemi mutane, idan mutane sun yarje maka ka je ka yi su zaɓe ka. Wanda wannan lokacin gaskiya da farko da na ɗauka wannan kalmar da ya gaya min kalma ce da take nuna baya tare da ni. Amma alhamdulillah daga baya na zo na gane kusan wasu abubuwa da suka dinga faruwa a gwamnatance da kusan nuna shi baya da buƙatar a ce sai shi ya takura an ɗauko wani mutum da shi baya da buƙata ya gaje shi ko kuma ya zama wani dalilinsa aka sa shi a matsayin kowace kujera a jihar Kano. Wanda wani abu da ya ƙare min na ji daɗi, na tashi zan tafi, wallahi akwai kyautar da ya mun har yanzu in na tuna kyautar ba na manta ta, ina jin daɗi, wanda ita ce ta sa na ƙara tabbatar da cewar mutum ne na gari kuma mutum ne da idan aka bi shi cewar a kowace irin wani irin mataki na shugabanci za a yi nasara. Idan ka dawo ɓangaren shi mai girma gwamnan jihar Kano Umar Ganduje, shi ma mutum ne wanda yake akwai abubuwan da ni na yi da shi personal, na san mutumin kirki ne. So amma a siyasa kakan samu wa'insu mutane su zo su shiga ciki, wannan ya gaya maka maganarsa daban, wannan ya gaya maka wannan daban. Saboda haka irin abubuwan da suke kawo matsaloli tsakanin kowane ɓangare a siyasar mu da suke faruwa a Kano kenan, wanda kuma muna fatan kamar yadda aka taho a tare aka kafa gwamnati 2023 a zo a ƙara haɗewa. Muna da buƙatar sulhu, a zo a tafi a haɗa jam'iyyar nan waje ɗaya, a tafi a san a samu nasarar cin zaɓe kuma 2023. Wannan a taƙaice shi ne ni abin da nake ganin suke ɗan faruwa a jihar Kano, kuma ina fatan cewar mai girma gwamnan jihar Kano Umar Ganduje, kamar yadda na san shi, mutum ne wanda yake da sauraro kuma mutum ne wanda yake da hikimomi na yadda yake gudanar da al'amuransa, da shi abokin Samala Ibrahim Shekarau, wanda shi ne yanzu sanatan Kano ta tsakiya. Yana da kyau a ƙara zonawa mu a matsayin na 'yan jam'iyya, idan akwai yiwuwar sulhu, wanda sulhu alkhairi ne, muna da buƙatarsa, don mu ba mu da wata jiha da ta wata jihar Kano, ba mu da kuma jam'iyyar da ta wata jam'iyyar APC a jihar Kano.
Yawwa, shi kenan. Bashir Muhammad Dala, mun gode ƙwarai da wannan zantawar, sai wani lokaci nan gaba mun sake samun dama.
To ina godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.